Gwamnan jihar Katsina shawara da mutane sama da 15,000 sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar adawa ta PDP a ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita. A ranar Asabar 22 ga watan 10 na shekarar 2022, dubban magoya bayan jam'iyyar PDP suka yi cincirindo a sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Jibiya domin shaida dawowar Honorable Aminu Lawal dan malikin Jibiya, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan koyon sana'o'i, tare da wasu jigajigan jam'iyyar APC maza da mata wanda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Daga cikinsu akwai jigo daga ƙaramar hukumar Kaita, Alhaji Sa'adu Mai Gishiri, da dai sauransu. Da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Ɗan Mulki, ya ce:
Tare muke komai da su aka kawo jam'iyyar PDP. Sun je balaguro, sun gano wancan gida ban da sharri, ban da sharri, ban da mugunta, ban da yunwa, babu abin da ke ciki. Saboda haka sun dawo yau mun zama uwa ɗaya uba ɗaya kamar da aka saba. PDP! Don haka mun kasance muna farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna masu barka da zuwa, muna masu maraba, muna farin ciki da wannan babban ci gaba da muka samu. Kamar yadda muka gani, jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Jibiya babu wata jam'iyya sai PDP. Ɗan barkashin tsintsiya yau an yi da na'ibarta. Haka ne, babu wata jam'iyya sai PDP a ƙaramar hukumar Jibiya, babu wata jam'iyya ita ne ta tabbatar da mai PDP. Ku dubi irin muhimmancin mutanen da suka shigo suka bar wancan jam'iyya, yau Allah albarkace mu da shi. Wannan ya nuna cewar wannan tafiya tana fiye da ikon Allah. Wannan tafiya ta mu ikon Allah ce. Allah ne yake tafiye da wannan tafiya. Saboda haka abin da ya faru a yau Jibiya, mun tabbatar da cewar babu abin da muke jira sai jiran lokaci da yin Allah. Tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa har ya zuwa ɗan takarar mai girma, har ya zuwa kansilolin mai girma Allah. Saboda haka mutanen Jibiya muna godiya ƙwarai da gaske, mutanen Kaita muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma Jibiya ina muku da cewar PDP, ina so in tabbatar muku na hadisin yana nan da izinin Allah. Ina son matasan nan lokacin da za mu hau mulki dan lokaci kaɗan ya zama to irin yadda fuskokin ku zan ga cewar kowa inda ya koma da ya tashi da izinin Allah. PDP, yadda muka san Jibiya da kasuwanci da ci gaba, Jibiya na ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da ta fi yawan 'yan kasuwa. Kamar yadda na taɓa zuwa na maka albishiri da mun hau, abu na farko za mu fara yi muku a wannan ƙaramar hukuma da wannan yanki shi ne za mu tabbatar da kasuwancin ku ya dawo kamar yadda aka saba. Haka ne, kuna buƙatar haka? Wanda ke son gora ta buɗe kamar da daga hannu mu gani.
Daga ƙarshe ɗan takarar gwamnan ya baiwa al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya tabbacin cewa idan Allah ya ba su madafun iko, zai yi ƙoƙari wajen ganin ya dawo masu da kasuwancinsu kamar yadda yake a baya. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, Honorable Aminu Lawal ya ce:
Dawa can mu ne muka ɗin muka je gidan wasu, gidan da babu daraja, babu mutunci, babu girmamawa, babu sanin ya kamata. To ina son sai da ku cewa ko duk nan ƙaramar hukumar Jibiya kowa sai da rauta maka taka lokacin da muka da makaman iko cikin jam'iyyar PDP. Kowa san mun gina makarantu zuwa sakandare guda uku wadda ta ƙunshi Mallamawa, Magama, Kankara. Babu mazaɓin da bai kuma muka gina asibitoci da makarantu. Taki an ba da shi kyauta ba, an ba da taki kyauta ko ba ba da ba? To ku so to ina kira gare ku, ina kira gare ku, mu haɗu ƙwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe in Allah ya kai mu je wa wannan jam'iyya ta wata PDP. Na san kuma.
Wannan ƙaramar hukuma ta jam'iyyar PDP. Ina tabbatar maka da girma na takarar gwamna, in Allah ya da ƙaramar hukumar Jibiya ya an samu ƙuri'un da ƙila ko ba mu zo mu na ɗaya ba, ko za a tura mu da biyu da Allah. Domin ba mu zuwa ko ina, muna tare da ku sama da shekara 25 ne ba taɓa zuwa wani kwanan ba a nan gida. Ba mu gudu, ba mu ja da baya, muna nan tare da ku. Dukkan rigimar da ake ciki muna tare da ku. To ku taho mu zo mu kada mu jam'iyyar PDP ranar da Allah ya yarda. Daga cikin jawabin jawabi akwai jigajigan 'yan jam'iyyar APC wanda sananni ne, manya ne, wanda shi ɗan mai magana da wata sunansu ba. Na farko dai akwai Alhaji na Umarni, kowa san na Umarni bai cika yin jam'iyyar PDP ba, kowa san na Umarni da kuma ne. Akwai Alhaji Sani da gyaran rediyo, kowa ya san suna jagororin jam'iyyar APC a nan, duk suna nan sun taho. Akwai mai jama'a, akwai
Daga ƙarshe ya gode ma al'ummar a irin yadda suka nuna masu baici, tare da yin addu'a Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su, daga ciki akwai wakilin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin Alhaji Salisu Uli, 'yan takarkaru da sauran masu ruwa tsaki na jam'iyyar PDP. Taron, wanda ya gudana a harabar sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Jibiya, ya samu halartar ɗaukacin 'yan takarkaru na jam'iyyar PDP, dubban magoya bayan jam'iyyar maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.